Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar da yacce kuka sani, sunana Dadi Hikima. Wasu suna ce min Ojo, wasu suna ce min Abale. So duka sunaye na ne kuma ina ƙaunar su. So masoyan mu na ko ina na faɗin duniya, ina mai sanar muku da cewa ni ma yanzu ina da tasha ta, ma'ana YouTube channel ɗina mai suna Dadi Hikima YouTube. Kuma na buɗe wannan channel ɗin ne ba don komai ba sai don masoyan mu. Sometimes za ka ga wasu in suka haɗu da ni sai su ce, "Ya kai baka da channel? Muna so mu riƙa ganin shirye-shiryen ka kaza." Sai in ce zan buɗe. To dai cikin taimakon Allah yanzu ni ma na buɗe wannan channel mai suna Dadi Hikima. Insha Allah nan ba da daɗewa ba zan kawo muku ƙayatattun shirye-shirye na wanda ni zan shirya da kaina. A halin yanzu ma ina mai sanar da ku zan shirya wani fim mai suna Sanda. Wannan Sanda labarin nawa ne kuma irin concept ɗina ne, kuma labari ne da aka ɗan canza akala kamar yadda aka saba gani na hakan ne, amma sai aka ƙara wasu abubuwa daban da ba a saba gani na ina yin su ba. So wani lokaci idan na fara ɗaukar Sanda zan riƙa kawo muku making ɗin shi da irin dai labarin Sanda. So ba da daɗewa ba dai insha Allah zan yi in kawo muku shi. Saboda haka duk wasu masoyan mu da suke faɗin duniya, ku yi subscribing, sannan ku danna wannan notification ɗin, wannan ƙararrawar da Hausa. Tun lokacin da na saka, ko da kana offline, idan dai ka dawo online za ka ga alama. So irin za ka ji mutane su zo su san menene shi Sanda. So Sanda labari ne wani wance ɗan daban ne dai ne, amma so irin na san za ku so ku ji irin shi Sanda. To wani irin labari ne, tunda na ce akwai cakwakiya. Eh, kamar dai yacce dai ni ɗan daban ne, to amma ina da wasu weak point guda biyu, irin mahaifiyata da kuma budurwata. Yadda aka yi na yi soyayya in brief, kawai dai mahaifiyata irin ta nuna ba ta son abubuwan da nake, kuma ni ina son ta fiye da komai a duniya. Sai kawai na koma karatu, sai na haɗu da budurwa a hankali dai ta tattakure ni har na amshi soyayyar ta. To na haɗa soyayyar kawai sai aka samu wani yaro ɗan gidan attajiri, irin yana da wata al'ada ta ya riƙa tasta 'yan mata har ya musu gajanci. To kawai wata rana kawai ya waɗo sabgar budurwata, kuma kun san dai Abale ni kaɗai nake yaƙi. Kawai gayan nan akwai wani dialogue da nake ma ina son sa, ina zuwa sai kawai sai in gaya mata cewa na san ka, na san babanka, na san abubuwan da kake. Da zarar ka yi kuskuren waɗawa cikin gonata, na rantse da Assamadu sai na kashe ka. So irin da labarin ya daɗi, na san Allah yadda masoyan mu 'yan kallo za ku ji daɗin shi. Saboda haka lalle ku jira Sanda, in Allah yadda zai ƙayatar. Saboda haka dai a koda yaushe akwai fina-finan mu da ake ta haska su irin A Duniya, Haram, akwai wani wanda muka yi Duniyar So, sai kuma wanda muke ɗauka yanzu haka shine Inda Ranka. So nan ba da daɗewa ba za su fara sakan muku shi. So saboda haka ina alfahari da masoyana a ko'ina. Na ɗaukar duk fans ɗina uwa ɗan uwana, saboda soyayyar fans wani abu ne da zaka ga mutum yana wata duniya, amma kawai Allah ya jarabce shi yana ƙaunar ka har zuci. Irin yanzu za ka ga ina da fans a irin su Dubai, har America, irin Libya, Sudan, Cameroon, Chadi, Ghana, har Ethiopia an kira ni mutane. So da wasu mazauna Najeriya ne sai suka koma can da zama. A America akwai wani ma ba jin Hausa yake sosai ba, amma kawai irin yana tare da wanda suke ɗan jin Hausa suna kallon fina-finan mu, sai yake cewa ai shi too like that guy. Muka yi ma chat da shi, voice, muka yi video call da shi. To duk irin wannan, to ko a ina masoyi yake ni ina son sa. Fans ɗina yanzu haka zai yi aure ko zai wani abu zai iya kira na, ko da daji ne ina iya zuwa ko in gansu da masoya mu gaisa kawai, ni hakan yana min daɗi. So I'm proud of you my fans ko da yaushe. So Dadi Hikima TV, ku yi subscribing ku kuma danne ƙararrawa. Saboda haka insha Allah ko da yaushe za mu riƙa iya baku farin ciki. One love. Na gode.